Da tsaki na jam'iyyar PDP a arewa maso yamma sun amince da Barista Kabiru Turaki SAN ya zama ɗan takarar shugabancin jam'iyyar a babban taronta da za a gudanar nan gaba. Sai dai ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, bayan wasu jigajigan jam'iyyar sun rasa madafa dangane da wancan zaɓe.
Kuma ya kamata mutane su sani, har yanzu fa tana ƙasa tana dabo game da shi babban taron, domin akwai kotu a Abuja da take sauraron ƙararraki, ba ma ƙara ɗaya ba. Ɗaya daga cikin ƙararrakin an ce ba za a yanke ta ba sai ran 30 ga wannan wata. Saboda haka ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare.
Wannan abu ina ganin kamar fa har yanzu akwai ɗan ragowar kace na ce a cikinsa, tunda aka yanke cewa wannan shugabancin jam'iyya zai fito ne daga yankin Northwest, to jagorori na wannan yankin su kaɗai suke da hurumin fitar da wannan ɗan takara.
An gudanar da babban taron kasuwanci a birnin Brussels wanda aka tattauna hanyoyin da za a inganta tattalin arziki tsakanin Najeriya da ƙasar Belgium da kuma Luxembourg. Kuma Alhaji Bashir Hayatu Jantile ya ce taron ya buɗe sabon babin hanyoyin zuba hannun jari a Najeriya.
Duk wani mutum da ya zo daga Najeriya da yake so tallan arzikin da ike Najeriya, cewa 'yan wannan ƙasashen na Belgium da Luxembourg su zo Najeriya sa hannun jari, wallahi da illa sai ka ga a cikin presentation ɗinsu sai sun yi magana matatan fetur ta Dangote.
Masu tsinkaye a siyasa sun nuna damuwa kan yadda majalisun ƙasar nan ke amincewa da duk buƙatar gwamnati ba tare da zazzafar tattaunawa ba, wanda hakan na iya lalata tsarin demokuraɗiyya da ikon majalisa.
Fahimtar ita ce me Tinubu yake so a yi, me majalisar take so a yi. Su majalisar sun kasance ba kwaɗayayyu ba ne, ba su da bukatu irin na sai an baka gishiri ka ba da manda. Magana ce kawai, a'a, ya za a yi 'yan kasan su samu kwanciyar hankali.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Shugabannin jam'iyyar PDP na Arewa maso yamma sun amince da tsohon ministan harkoki na musamman Barista Tanimu Turaki SAN a matsayin ɗan takarar haɗin kai na yankin Arewa domin neman kujerar shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa kafin babban taron jam'iyyar da za a gudanar a watan Nuwamba a garin Ibadan. Gwamnan Adamawa Ahmad Fintiri ne ya sanar da hakan bayan wani taron shugabannin PDP na Arewa maso yamma da aka gudanar a daren Laraba. Ya bayyana cewar Turaki shine ɗan takarar haɗin kai da aka cimma matsaya a kansa, sai dai duk wanda bai gamsu da wannan mataki ba yana da 'yancin tsayawa takara a nan gaba. Tun da farko dai rahotanni sun nuna cewar tsohon gwamnan jihar Kaduna Ahmad Makarfi da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau, sai kuma Turaki su ne waɗanda ake sa ran suke neman waccan kujera. Amma dai gwamnonin jam'iyyar PDP musamman na arewacin Najeriya sun amince da Turaki a matsayin wanda zai yi wa jam'iyyar takara. Sai dai wasu na ganin wannan mataki zai iya buɗe sabon babi da rikici a siyasar jam'iyyar PDP, ganin yadda waɗanda suke da kumbar susa na ganin ba a ba su dama wajen kawo gyara a jam'iyyar PDP ba. Wasu ma na ganin akwai mutanen PDP na shiyar Najeriya ta tsakiya kan ce ba su kammala wa'adinsu a lokacin da kotu ta kawar da Iyorchia Ayu a shugabancin jam'iyyar, wanda suke ganin a yanzu suke da damar ci gaba da wancan shugabanci. Honorable Shehu Yusuf Kura, tsohon mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP kuma kusa a siyasar jam'iyyar, ya ce ba a san macitiyo ba sai miya ta kare, domin hakan na iya buɗe babin rikici cikin siyasar jam'iyyar PDP.
Wannan sanarwa da aka bayar, wanda gwamnan jihar Adamawa nake jin ya shugabanci gwamnoni da kuma masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar PDP suka bayar, kamar inda shi ma ya faɗa, an yi masa tambaya cewa ai akwai kuma waɗanda suke da wani zaɓin na daban. Ya ce to idan an je gurin taro a nan ne za a rarrabe. Yanzu su ga abin da suke gani shi ne daidai. Wannan bai hana wasu kuma ko wani Ya fito shi ma ya ce ga nasa ra'ayin ba. Alma'ana dai dama haka al'adar PDP take, haka al'adar jam'iyyun Najeriya take. Idan an ce ga shugaba, ko a ƙaramar hukuma ne ko a mazaɓa ne, za ka ga ba 'ya'yan jam'iyya ne suke haɗuwa su zaɓe shi kamar inda tsarin mulkin jam'iyya ya ce ba. A'a, wasu manya ne suke haɗuwa, kowa ya kawo buƙatarsa, kowa ya tunanin buƙatarsa, sannan su daidaita akan mutum guda, sai kuma a zo a ce a tafi taro domin a je a tabbatar da wannan mutum. To kaga wannan wani ɓangare ne ya yi wannan a nasa ɓangaren, bai hana kuma wani a wani ɓangaren shi kuma ya fito da nasa ba. Saboda haka abin da nake so yan PDP su gane, ba wanda zai san abin da za a yi sai an je taron na Ibadan. Idan an je an yi taron, an fito da shugabanci, ko ma wanne aka fito, a lokacin nan ne za a sa shi a mizani a auna. Kuma ya kamata mutane su sani har yanzu fa tana ƙasa tana dabo game da shi babban taron, domin akwai kotu a Abuja da take sauraron ƙararraki, ba ma ƙara ɗaya ba. Ɗaya daga cikin ƙararrakin an ce ba za a yanke ta ba sai ran 30 ga wannan wata. To wannan in an yanke shari'a kuma bai hana wannan aka yanke musu da ba su ji daɗi ba su ɗaukaka ƙara. Saboda haka ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Shi Barista Kabiru Tanimu Turaki yanzu wasu mutane sun fito da shi suna ganin shi ne ya fi dacewa. Wannan bai hana wasu kuma su fito da wani ba. Wannan bai hana ma wani dan raɗin kansa kawai ya fito ba. Ai akwai wanda yake nema, wanda yake kuma ba wani ne ya fito da shi ba, shi ya fito da kansa, yana nan.
Wasu suna ganin cewar a wannan mataki da su gwamnoni da kuma wasu daga cikin jagorori suka fitar da Tanimu Turaki, akwai irin su Sule Lamido, akwai irin su Muhammad Makarfi da kuma Malam Ibrahim Shekarau, duk sun nemi shugabancin jam'iyyar, ko kuma ana ganin cewa suna buƙatar su zama su nemi shugabancin jam'iyyar. Wasu na ganin wato kamar wato ƙwarewarsu da jajircewarsu da kuma sanin makamar aiki ya zarta na Barista Turaki. Baka gani cewar wasu ne suke za su yi amfani da Turaki din don biyan buƙatar kansu, musamman a 2027?
Mu tsaya mu yi haƙuri, Aliyu, mu gani idan Allah ya tabbatar wannan mutum da aka fito da shi, shi Senior Advocate of Nigeria Kabiru Tanimu Turaki, mutumin Kebbi, idan shi ne, to kaga a lokacin nan ne za a sa shi a faifai, a ga nagartarsa, a ga rashin nagartarsa, a ga tagomashinsa, a ga matsalolinsa, a ga dacewarsa, a lokacin nan kuma za mu ce to eh, jam'iyyar PDP ta yi miji na gari ko kuwa ba ta yi miji na gari ba. Ni na san shi, mun yi aiki da shi a lokacin yaƙin zaɓe na Jonathan a 2015 kenan. Na san shi, mun yi yaƙin zaɓe da shi a cikin zaɓen Atiku da aka gabatar ɗin nan na 2023, lokacin da Sule Lamido ya kafa wata ƙungiya ta Atiku United. Mun yi aiki da shi, na san ra'ayinsa, na san matsayinsa, kuma na san tagomashinsa, kuma na san korafe-korafensa. Saboda haka mu jira mu gani, amma gaskiyar magana kada a yi azarbaɓi a ringa cewa PDP ta tsayar da Kabiru Tanimu, saboda har yanzu mutanen arewa ta tsakiya, 'yan Middle Belt ko North Central kenan, har yanzu suna nan suna ta ƙoƙari su ga cewa kujerar da aka ƙwace musu daga Iyorchia Ayu, wanda su ba su yi wannan kujera ba, an dawo musu da kayansu. Kuma wannan zance shi ya fi ƙarfi ma a cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma masu ruwa da suke a cikin jam'iyyar PDP. Saboda haka mu jira dai mu gani, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Kuma kamar yadda na gaya maka ma, Allah ya sa ma za a yi taron, saboda akwai kotuna da yawa da suke magana akan wannan taro da ake shari'u a gabansu. Ba mu sani ba za a yi ba za a yi ba, Allahu a'ala.
Honorable Shehu Yusuf Kura kenan, kusa a siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa. Sai na duk da wannan mataki, wasu na cewar bayan tiya akwai wata cacar, domin kuwa matakin da gwamnonin PDP suka ɗauka, dole ne akwai matakin ƙarshe da jagororin PDP na shiyar arewa maso yamma za su ɗauka kan amincewa ko kuma akasin hakan ga takarar Barista Tanimu Turaki. Inda mataimakin sakataren yada labarai na jam'iyyar PDP, Honorable Nur Mansur Tofa, ya zo da waɗannan kalamai.
Wannan abu ina ganin kamar fa har yanzu akwai ɗan ragowar kace na ce a cikinsa, tunda aka yanke cewa wannan shugabancin jam'iyya zai fito ne daga yankin Northwest, to jagorori na wannan yankin su kaɗai suke da hurumin fitar da wannan ɗan takara. Zai yi wuya su tabbatar da wannan abin da elders da na North suka tabbatar, domin su suna da damar su kuma sun yancin su ne, tunda yankin su aka turo ta, su su fitar da wanda suka ga ya dace. Gobe ne za su zauna idan Allah ya kai mu a nan Abuja, za su yi wannan zama. To amma idan hakan ma ya yi sun tabbatar da Tanimu Turaki, To hakan na iya zama wa jam'iyyar PDP alheri. Shi kansa San Tanimu Turaki ƙwararre ne, kuma yana da ƙwarewa ta fanni da yawa, domin tsohon minista ne, kuma ya jima a cikin wannan jam'iyya, kuma ya san matsalolin da jam'iyyar take fuskanta.
To amma wani ƙalubale kuke gani za a fuskanta din, tunda akwai daga cikin jigajigan siyasar jam'iyyar PDP da aka ga ba su taɓa rawa ba sun nemi kujerar, amma a wannan gaba kuma shi wannan consensus din ko kuma wannan maslahar bata amince da su wannan takara ba? Kana ganin cewar su za su karɓa kuma su amince da Tanimu Turaki San a matsayin ɗan takara?
Wannan bana da jayayya kuma bana da shakku akan cewa dukkansu za su amince idan hakan ta tabbata, domin dukkansu 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, kuma an ka duba adadin shekarun da suka ɗauko a cikin wannan jam'iyya da irin gudunmuwar da suke bayarwa, kuma masu fahimta ne, sun riga sun san jam'iyyar kuma jam'iyyar ce a gabansu. Ina mai tabbatar maka za su ba da goyon bayansu, kuma za su tsaya tsayin daka domin su ga sun yi aiki tare da shi San Tanimu Turaki, su ga jam'iyyar ta yi nasara. Amma ina mai tabbatar maka har zuwa yanzu dole sai mun jira a shi shugabancin jam'iyya na shiyar arewa maso yamma da kuma jagororin arewa maso yamma sun zauna a zaman da za su yi na gobe kenan, wanda wannan ne zai tabbatar da cewa shin su sun aminta a matsayinsu na waɗanda suka fito daga wannan shinyar, jagororin da suka fito daga wannan shiya sun aminta da abin da elders suka yanke na North. Idan suna da nasu ɗan takarar wanda suke ganin za su kawo, to za su iya kawo shi, kuma hurumin su ne tun da yankin sa aka kawo ta.
Honorable Nur Mansur Tofa kenan, mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP jihar Kano. To wannan kenan. A yayin da ake sa ido kan yadda ake tafiyar da al'amuran gwamnati a Najeriya, jama'a da dama, musamman masu sharhi, sun fara bayyana damuwa kan yadda majalisar dattawa ke tafiya da duk wata buƙatar da fadar shugaban ƙasa ke turo mata ba tare da cikakken bincike ko muhawara ba. A cewar wasu masu lura da lamura, majalisar ta kasa taka rawa da doka ta ɗora mata, wato dai ta zama mai dubawa da kuma gyarawa wajen sanya idanu kan ayyukan ɓangaren zartarwa. Maimakon hakan, yawancin bukatun da shugaban ƙasa ke turo wa majalisar ana amincewa ne da su cikin gaggawa ba tare da tsauraran tambayoyi ko tattaunawa ba. Wasu kuma na ganin cewar wannan ɗabi'a tana rage ƙarfin majalisar a idon jama'a, tana kuma sanya tsarin demokuraɗiyya cikin haɗari. Domin babu wata gwamnati mai cikakken iko idan babu majalisa mai zaman kanta da ke iya tsayawa kan gaskiya. Sai da kuma ahalin siyasar jam'iyyar APC irin su Honorable Ahmad Aruwa na cewar Tinubu, kada a manta, tsohon sanata ne, kuma mai ɗakin mata taɓa zama a zauren majalisar, tana da kusanci da 'yan majalisar a halin yanzu. Shi yasa shugaban baya fuskantar ƙalubale daga zauren majalisar.
Kaga kamar shi mai baiwa majalisar dattawa shawara, Sanata Lado, zuwansa cikin majalisar ya sa an saisaita al'amura da yawa da suka shafi majalisa. Sannan kuma akwai gogaggun 'yan majalisa waɗanda dama sun daɗe a cikin majalisa ɗin, musamman in ka zo majalisar sanatoci za ka ga irin su Sanata Barau Jibrin da sauransu. Ai sanatoci ne waɗanda suke gogaggu, kuma abin da ke gabansu shine ci gaban Najeriya. Sannan shi kuma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya yadda na faɗa, dama ɗan siyasa ne, gogaggen mutum ne wadda kusan ba abin duniya ne kawai ke gaban shi ba. In ka duba yanayin shekarunsa da siyasarsa da arzikin da Allah ya bashi, ya sa ba wai kuɗi yake nema ba, ba wai so yake sai ya tara dukiya ko ya tara kadarori. Duk abin da zai tara din da maganar da ake yana da shi. All that he want shine mulkin. Ya zai yi Najeriya ta ci gaba, ta tashi daga sahu na farko ko sahu na ƙarshe ta koma sahu yanzu na tsakiya, yanzu kusan tana nema ta cimma gaci ne. So majalisar sai ya kasance sun fahimci juna mutuƙa da gaske. Fahimtar ita ce me Tinubu yake so a yi, me majalisar take so a yi. Su majalisar sun kasance ba kwaɗayayyu ba ne, ba su da bukatu irin na sai an baka gishiri ka ba da manda. Magana ce kawai, a'a, ya za a yi 'yan kasan su samu kwanciyar hankali. Kuma Sanata Lado da ya zo sai ya ƙoƙari sai ya saita Najeriya, amin, ya saita majalisar. Za ka kalli mafiya yawancin mutanen da ake bawa mukamai a majalisar daga majalisar dattijai wajen tantance su, duk wadda za a tantance sai ya je ofishin shi Sanata Lado a matsayinsa na mai ba shugaban kasa shawara akan harkar majalisa. To yadda ake saita al'amura din da yadda yake tafiyar da al'amuran, sai majalisar ta ɗauki seti.
Saboda haka idan shugaban ƙasa ya zo da wata buƙata na cewa a yi kaza, to kafin ma buƙatar ta zo gabansu, su sun yi imani cewa ba wai buƙatar shugaban ƙasa ba ne.
Amma idan Wasu suna ganin cewar ita kanta fa majalisar ta zama 'yar amshin shata, sai abin da shugaban ƙasa yake buƙata ake mata.
Buƙata ce kawai ta 'yan ƙasa. To zaman lafiya.
Ba ka ganin cewar hakan ba ƙalubale ne?
Ta shine zaman lafiya ai. In ka ɗauko ita kanta Remi Tinubu, kada fa ka manta ta zauna a Senate, ta yi aiki a Senate, tana da 'yan majalisun sanatoci abokanta da suka yi hurɗoɗin arziki tare. So tana ɗaya daga cikin wanda ta gyara wa shi President Tinubu ma hanya a majalisa da yanayin yadda zai tafi da al'amuransa. Duk wani abu da ya taso na ci gaban Najeriya da ci gaban ƙasa, kafin ka ce kwabo, waɗansu ma sukan kalli ita Remi ɗin a matsayin ai 'yar uwarsu ce, kuma ta zauna cikin mutunci, ta yi kima tare da su, tana daraja su.
Honorable Ahmad Aruwa kenan, kakakin APC na jihar Kano. Don nan mu je ga babban taron kasuwanci na uku tsakanin Najeriya da Belgium da kuma ƙasar Luxembourg da aka gudanar a otal ɗin Tangla da ke birnin Brussels da ke ƙasar Belgium, inda taron ya mayar da hankali kan bunƙasa dangantakar tattalin arziki da zuba jari tsakanin ƙasashen. Jakadan ƙasar Luxembourg a Belgium, Honorable Jean Louis Steele, ya kasance cikin mahalarta taron tare da jami'an gwamnati da 'yan kasuwa daga Najeriya, waɗanda suka tattauna kan yadda za a ƙara ƙarfafa cinikayya da samar da sabbin hanyoyin musayar fasaha da zuba hannun jari. Daga cikin mahalarta taron akwai Alhaji Bashir Hayatu Jantile, wanda ya bayyana cewar wannan taro ya zama wata babbar dama ga Najeriya wajen jan hankalin ƙasashen Turai su ƙara saka hannun jari a ƙasar, musamman a fannoni kamar noma da makamashi da masana'antu da kuma fasahar zamani. Jantile ya ce irin wannan taro yana ƙara buɗe ƙofa ga Najeriya wajen haɗa kai da sauran ƙasashen duniya tare da tabbatar da cewar tattalin arzikin ƙasar yana ci gaba da samun ƙarfi a idan masu zuba hannun jari.
Gaskiya fi sabilillahi, ni abin da ya burge ni a wannan taro da muke yi yau, mun shiga rana ta biyu, jiya muka fara, kuma Allah da gobe za a gama. Duk wani mutum da ya zo daga Najeriya da yake so tallan arzikin da ike Najeriya, cewa 'yan wannan ƙasashen na Belgium da Luxembourg su zo Najeriya sa hannun jari, wallahi da illa sai ka ga a cikin presentation ɗinsu sai sun yi magana matatan fetur ta Dangote. Ka duba kuma a inda cikin ƙasar Najeriya yadda ake mata, ake ƙoƙarin a dakule ta, amma wanda duk izo ƙasar waje yana so i nuna wa 'yan ƙasar waje, musamman 'yan ƙasar Belgium da Luxembourg ɗinnan, cewa ga wata fa dama da ake da ita a Najeriya a in dai akan harkar maganar private sector ce, to ga abin da Dangote yi. Ni ɓangaren da na fi tsaya duba ɓangare uku ne. Na farko, international politics, shine yaya siyasar duniya za ta taimaka wurin bunƙasa arzikin Najeriya ta wayannan ƙasashen na Belgium da Luxembourg. Yaya siyasar duniya za ta kare tattalin arzikin Najeriya daga durƙushewa na haɗin kai da wannan ƙasashen. A nan ne area of concentration ɗina, tunda nan ne na fi ƙwarewa. Na duba, na kuma gani, na kuma zauna da sassa-sassan mutane da zan fahimci yadda siyasar duniya za ta taimaka a samu ƙarin tattalin arziki a Najeriya, yadda siyasar duniya za ta taimaka mu tare abin da zai karya tattalin arzikin Najeriya. Na biyu, ya kuma kawo magana ɓangaren ilimi, shine akwai university a ƙasar Belgium, Ghent University. Abin da muka gani shine cewa tana ba mu'amala da jami'o'i kamar guda 500,000 a Afirka, amma inda suka fi ƙarfi, sun fi ƙarfi a East Africa, kamar Tanzania, Kenya da nan ɓangaren. A West Africa akwai ƙaranci, amma a Najeriya, a arewacin Najeriya, sun haɗa gwiwa da ABU Zaria da kuma University ta Technology da take Minna. Amma abin takaici a daji, university da suke Lagos da Ogun da Ibadan, wannan dai jihohi OOO din, tsakanin na gwamnati da private sector, idan ka ga abin da suka mora ko suke mora, abin akwai ban tsoro. Mutanen mu an basa a baya. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano ma, irin wannan tarurruka gwamnatin jihar Kano ta daina bari ana barin ta a baya, domin arziki ne. To akan wannan gabar da na samu, na yi ƙoƙari na zauna da ita coordinator mai kula da wannan tallafin ilimin a Afirka, na ganin cewa yaya za mu yi mu ma mu taimaka wa mutane Da jami'o'in da suke Najeriya. Mun zauna, akwai jami'ar Al-Istiqama da take Sumaila a jihar Kano, wanda ita a karkara take. Ya za a taimake ta? Sun yadda za a zauna, za a ga me makarantar nan take buƙata, sannan a gayyato shugabannin makarantar nan su zo Belgium a zauna da su, a ga ta yaya za a taimaka a bangarori kamar uku guda huɗu.
Ibsa Bashir Hata Jantila kenan daga birnin Brussels da ke Belgium a yayin wani taro na tattalin arziki da ya halarta. To da wannan kuma mu gangaro ƙasa-ƙasa kuma mu shiga harkokin siyasa a matakin jihar Kano, inda matashi ya Haji Dakata ya ce sun ajiye tafiyar Kwankwasiyya idan ba za a iya taimakawa mazaɓarsu ba.
Yau fa babu maganar ɗariƙa, babu maganar aƙida, mu 'yan Kwankwasiya ne kuma na mazaɓar Dakata. Yau mun ajiye wannan tsarin, mutukar ba a zo an taimake mu ba. Yau a Nasarawa mazaɓu 11 ne, Aminu, babu mazaɓar da take koma baya sama da Dakata. Me muka yi musu, Aminu? Yau muna da sanata na Kano na tsakiya yana ikirarin cewa shi ɗan mazaɓar Dakata ne. Aminu, titi ya ɗauko fa da ƙofar gidansa, sai da ya zo zai shigo Dakata ya datsa titin nan. Aminu, yau empowerment yake yi, ya raba motoci, ya raba babura, ya raba keken ɗinki, ya raba kifaye, ya raba kaji. Aminu, babu ɗan Dakata guda ɗaya da ya samu. Hasali ma mun bi mun diddigo, mun yi bincike, akwai wata woman leader a cikin mazaɓar Dakata, ta tattaro abubuwa, ta ba da sunaye, ta soke su ba. Yau Aminu, haka za mu zauna mu a tarbi da mu da aƙida mazaɓar Dakata?
Ku ka ce ku makafi ne, ba ku ganin kowa ba.
Aminu, ai babu maganar makanta yanzu fa, mun buɗe idanunmu. Yanzu Rufa'i Sani Hangan da kake gani, Aminu, babu wanda ya taimaka. Saboda haka mun ɗauke ka mun ajiye ka a wani mizani. Balarabe yana cewa la ta'kul da'a kamar la yastashihi, kada ka ci abinci da wanda baya kwaɗayin abincinka. Haka ma kai mai sunan 'yan tagwayen nan, da Tudun Wada da Dakata ba ɗaya bace ba. Ita Dakata ba ta cikin karamar hukumar Nasarawa. Me yasa ka je Tudun Wadar kai wannan ayyukan, ka zo Dakata ka bar mu? Mu yanzu ka duba titin nan da ya shigo daga titin 'Yan Kaba zuwa Dakata, akwai police station, akwai Hisba board, akwai wannan makarantar special primary, akwai Hisba board, akwai civil defense, amma haka aka bar wannan unguwar. Idan aka yi ruwa haka muke haƙura hidda mu zagaye.
Amma tarayyar nan fa ka ce san barka a Nasarawa, baka ganin irin ɗimbin ayyuka ne?
Wallahi Aminu, ko a buga ko a raya, da yardar Allah Hassan Husaini nan falle ɗaya za ka yi. Mutanen Dakata mun ɗauki aniya, akwai ranar da za ka shigo za mu nuna maka cewa mu mu ne, idan kai ma kai ne. Za mu kirawo iyayenmu da ƙannenmu mu hau sama, sannan mu maka rotsi irin na siyasa. Saboda haka a gwagwarwa fa mun samu labarin cewa da ka je ihu suka yi maka, to wallahi abin da suka yi maka mu ma haka za mu yi maka. Yan bi ka tuna fa cewa da ka zo ƙaramar hukumar Nasarawa kake neman ta, mazaɓar Dakata ka shigo, samarin mazaɓar Dakata su ne suka taimake ka, suka baka gudunmawar da babu wani ɗan siyasa da aka ba. Mu kuma mazaɓar Dakata mu muke wa ɗan majalisar tarayya, muke wa ɗan majalisar jiha, muke wa sanatan Kano ta tsakiya, muke ba shi gudunmawar da duk ƙaramar hukumar Nasarawa ba wanda yake ba shi.
Ya Haji Dakata kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da suke fafutukar ganin ana damawa da su. Wanda da haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.